Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shine darasinmu na yau. Za mu tashi, mun gama wa'innan littattafan. So yau za mu fara karanta littafin Hausa don ƙananan makarantun sakandare, littafi na ɗaya. So ku biyo ni don jin abin da ke cikin littafin nan. Gabatar da nazarin harshe. Gabatar da nazarin harshe. Darasi na ɗaya. Gabatarwa. Harshe. A yadda kowa ya san shi, shine wata tsoka a cikin bakinmu, wadda take taimaka mana wajen yin magana da wajen tauna abinci ko shan ruwa ko haɗiyar yawu. A fannin ilimin kimiyya harsuna kuma, harshe yana nufin hanyar sadar da manufa tsakanin al'umma ta waɗanjen yin furuci wadda akan danganta da ma'ana. Wato harshe kowace ƙabila shine hanyar hulɗarsu ta wajen magana. Wannan shine yasa aka ɗauka cewa harshen Hausawa shine Hausa, na Yarbawa kuma Yarbanci, haka kuma na Ibo harshen Ibo da sauransu. Fannin ilimin kimiyya da yake nazari wannan matsala shi ake kira fannin kimiyyar harsuna. Mutumin da yake wannan nazarin kuma shi ake kira masanin kimiyyar harsuna. Wani lokaci shi mai wannan ilimi tana yiwuwa ya iya magana da harsuna da yawa, amma fa ba dole ba ne. Shi fannin kimiyyar harsuna fannin ilimi ne mai faɗin gaske, wanda ya tara abubuwa da yawa. Misali, ya ƙunshi: na farko, fannin asalin harshe, fannin sigogin harshe, fannin koyon harshe, fannin yaɗuwar harshe da sauransu. Haka kuma kowanne a cikin waɗannan yana da nasa ɓangarorin. Misali, fannin sigogin harshe, wadda shi muka fi jaddadawa a wannan littafi, yana da ɓangarori kamar haka: ɓangaren nazarin furuci, ɓangaren nazarin sarrafa furuci, ɓangaren nazarin ginin kalmomi, ɓangaren nazarin ginin jimloli, nahawu kenan, ɓangaren nazarin ma'ana. Asalin harshe. Ɗan adam ya daɗe yana mamakin wannan dama da Allah ya bashi ya iya yin hulɗa ta hanyar magana, wadda a saninmu ‘yan adam ɗin shine kaɗai ke da ita. Tun tuni masanan kimiyyar harsuna da dama a duniya suke muhawara akan wai shin menene asalin harshe ne? Ga kaɗan daga cikin irin ra'ayoyin da irin waɗannan masana suka kawo. So a nan zan tsaya a wannan karatu, sai kuma gobe idan Allah ya kaimu za ku ji ci gaban ra'ayin addini da sauran ra'ayoyi baki ɗaya.